أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan darasi shine darasi na farko a darasin biology, kuma shi ma za mu ɗauke shi daga farko har zuwa ƙarshen syllabus da ake amfani da shi a secondary school. Ainihin wato biology ba wai subject ne kawai da ake koyo a makaranta ba, a'a, biology ya wuce nan. Biology subject ne da yake karantar da rayuwa gaba ɗaya. Ka ga ita kuma rayuwa akwai ta a iska da kake shaƙa, akwai ta a ainihin wato ƙasa da kake soil, akwai ta a ruwa, hatta ma ka ga Allah cewa ya yi waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Sannan kai kanka akwai rayuwa a cikinka. So kenan ainihin wato biology yana binciken ita rayuwa ne gaba ɗaya, tun daga ‘yar ƙaramar bacteria har zuwa ga mafi girman bishiya, biology yana bincike akan al'amarinsu. Biology yana bincike tun daga ƙyaftawar idonka har zuwa bugun zuciyarka, duka ainihin wato biology yana bincike akan wa'innan abubuwa. Shi biology ɗin nan shi ne yake mana bayanin yadda rayuwa take. In ma ka lura da kalmomin shi, biology compound word ne, bio da logy. Bio ɗin nan yana nufin life a Greek, logy yana nufin study. Ina fata an gane. So kenan yanzu abin da kalmar ita kanta take karantar da mu, koyon harkar rayuwa gaba ɗayanta. Lokacin da ka ja numfashi, biology ne yake aiki. Lokacin da ka ci abinci, biology ne yake aiki a cikin jikinka. Lokacin da ka ƙara girma, biology ne. Idan wani abu ya taɓa ka ka ji zafi, biology ne. Idan wani abu ya sa ka kai farin ciki, biology ne. Ina fata an gane. Ta hanyar biology muke fahimtar ita rayuwar gaba ɗaya da yadda ta fara. Ta hanyar biology ne muke fahimtar yaya organisms, abubuwan da ke rayuwa, abubuwan da ke da rai a jikinsu suke kamanceceniya da iyayensu. Wani yaron in ka kalle shi za ka ga kamar an yi kaki an zubar, ma'ana tsakanin shi da iyayen shi. Wani kuma za ka ga a'a, bai yi kama da iyayen shi ba a sifa, amma akwai wasu ɗabi'u da iyayen shi suke yi ya yi kama da su. Wani lokaci za ka samu ainihin wato idan uwa ko uba maƙaryata ne, ‘ya'ya ma suna zama maƙaryata. Ba wai don sun ga iyayen sun zama maƙaryata ba ne, a'a, gadon abun suka yi ta hanyar genes, heredity. Ina fata an gane. Shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake karantar da mu cewa in mun tashi aure, mu auri zatiddin. Ma'ana in namiji zai yi aure, ya auri mai addini. Idan mace za ta yi aure, ta auri mai addini. Idan kika auri mazinaci, akwai yiwuwar ‘ya'yanki su zamanto mazinata. Idan ka auri mazinaciya, akwai yiwuwar ‘ya'yanka su auri mazinaciya. Wannan kimiyya ta tabbatar da haka, addini ya tabbatar da haka. Ina fata an gane. So akwai abubuwa da yawa wanda in ka kalli ilimin biology, Wato ilimi ne da Allah ya zuba abubuwa da yawa a ciki, wanda kuma insha Allahu za mu yi bayanin waɗannan abubuwan gwargwadon iko, kuma mu haɗa su da abin da ya shafi karantarwar addini, domin tafiya suke tare. Ina fata an gane. So a biology ne muke fahimtar me yasa ‘ya'ya suke gadon trait. Ainihin wato suke gadon wasu ɗabi'u da ainihin wato daga wajen iyayensu. Ina fata an gane. Biology shi ne yake karantar da mu, yake nuna mana yadda jiki yake faɗa da ƙwayoyin cuta. Ina fata an gane. Kai, biology shi ne ke nuna mana me yasa kai ka zama daban. In an kalle ka, ɗabi'unka da wasu abubuwa naka daban suke da na wane. Ina fata an gane. Za ka tara mutum 1000, amma wannan bai yi kama da wannan ba, wannan bai yi kama da wannan ba, wannan bai, me yasa? Duka a biology ne za ka fahimci haka. So ka ga kenan ko da kai ba ainihin wato ɗan sakandare ba ne, tunda karatunmu zai wuce har sakandare insha Allah. Ko da kai ba ɗan sakandare ba ne, yana da kyau ka fahimci sirrin da ke cikin biology, domin za ka ƙara ilimi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Innama yakhshallaha min ibadihi ulama", ma'ana tsoron Allah ya kamata a same shi daga wajen bayin shi ulama. Waye, su waye ulama? Ulama a nan ba ana nufin waɗanda suke karatun addini ba, a sau da yawa ana nufin ainihin wato ulama, ana nufin masana science, scientist. Su ne al'ulama. Al'ulama. Me yasa? Saboda su abin da suke gani da irin abin da suka karanta yana tabbatar musu akwai Allah. Ina fata an gane. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Haka Allah ya ce. So areas of biology, a ina ne ilimin biology yake taɓowa? Kaga akwai botany, ilimin da ke bincike akan wato tsirrai. Akwai zoology, ilimin da ke bincike akan dabbobi. Akwai microbiology, ilimin da ke bincike akan ‘yan ƙanana ƙananan ƙwari wanda idanunmu ba sa iya gani. Akwai genetics, ilimin da ke ainihin yin bayanin gado. In na ce gado, ba ina nufin in mutum ya mutu yadda za a raba gadon shi ba, a'a, ma'ana gadon ɗabi'u, heredity, DNA and genes. Ina fata an gane. Yadda dalilin da ya sa uba yake passing wasu ɗabi'u ko uwa take passing wasu ɗabi'u zuwa ga ‘ya'yanta ko jikokinta. In ka auri ɓarawo ko ka auri ɓarauniya, to abin da zai faru kenan. Ina fata an gane. Kina murna kin samu wani wanda ke aiki a wuri kaza yana satan kuɗi, ‘ya'yanki ma haka za su zama, akwai tendency, akwai probability na su zama haka, su ma ɓarayi ne. Shi yasa kake ganin yanzu ana ta ciyar da ‘ya'ya haramun. Me yasa? Gada suka yi. Ina fata an gane. So kuma wannan lahiran da ake magana fa da gaske za a je. Wannan ko shakka babu. Kimiyya, ilimin kimiyya, ilimin science, in ka kalli physics da kyau, ya tabbatar da akwai ranar da duniya za ta tashi. Za mu zo za mu yi bayanin shi in lokaci ya yi insha Allah. To menene biology? A scientific definition na biology, menene shi? Biology is the scientific study of living organism and life processes. Definition ko? Biology is the scientific study of living organism. Na kaman ba sai na rubuta ba ko? Living organism and life processes, including their structure, functions, growth, evolution, distribution and interaction with their environment. Wannan shine ma'anan biology. Bari mu fasa definition ɗin. It's the scientific study, ma'ana shi wani Ilimi ne da ke bincike na kimiyya. Me yake bincike? Living organisms. Yana binciken duk wani abu mai rai. Ina fata an gane, duk wani abu mai rai. Kenan biology ba ruwan shi da wannan, tunda wannan ba living organism ba ne. Ina fata an gane. Yawwa. And life processes, da kuma ainihin matakai na rayuwa, tun daga ainihin wato ɗigon maniyyi har zuwa nutfa, har zuwa alaƙa, har zuwa mudgha, har zuwa ainihin a halicci mutum, har zuwa ya fito, har zuwa lokacin da zai je ƙabari, da kuma bayan ya mutu, da yadda yake ruɓewa, da yadda yake kaza, da yadda duka waɗannan biology yana bayani a cikinsu, including their structure. Ina fata an gane wannan. Kenan biology is the scientific study of living organism and processes of life, including their structure, including their structure. Sannan biology yana binciken yanayin tsarin halittar living organism, yana binciken yanayin tsarin halittar living organism. Za ku ga ina yawan duba, wani lokaci sai na gama bidiyo sai in ga mic ɗin ta mutu, ashe surutu ne ta yi ban sani ba. Oh ya Allah, in ji kamar in abu wallahi. So saboda haka yana bincike akan ainihin wato structure ɗin, yanayin tsarin halitta. Sannan growth, yana bincike akan kuma yanayin girma, evolution, da kuma yanayin yadda suke ƙarni bayan ƙarni. Binciken evolution a nan wurin yana nufin a lokacin misali halittan farko, da ƙarni na farko, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, har zuwa ƙarnin mu da kuma ƙarnin da zai zo bayan mu. Ina fata an gane, biology yana binciken wannan, yana ya gano cewa okay, abu kaza shi ne ya yi kaza, okay, mutanen farko ga yanayin yadda halittansu take, mutane na wanda suka biyo su ga irin nasu halittan, shi ne evolution. Distribution, da kuma yadda suka wawwatsu. Za ka ga wata dabba a nan Najeriya ko a Afirka ba za ka iya samun ta a Asia ba, ko kuma a Europe, ko kuma abin da za ka iya samu, itatuwan da za ka iya samu a ɓangare kaza, hatta within ma ƙasa guda. Misali a nan Najeriya za ka iya samun akwai wasu itatuwa babu su a yankin arewa amma akwai a yankin kudu, ko kuma wasu dabbobi babu su a yankin kudu amma akwai su a yankin arewa. Wannan shi ne distribution. To wannan duk biology yana karatu, yana bincike da dalilin haka da sauransu. And interaction with their environment, da kuma yadda ainihin wato abin nan ɗan adam, ba ɗan adam kawai ba, living organism yake ainihin alaƙa da ainihin wato muhallin shi. So yanzu in na ce wannan shi ne bayanin definition ɗin, amma bari in ƙara karanta shi ba tare da bayani ba. Biology is the scientific study of living organism and life processes, including their structure, growth, functions, evolution, distribution, and interaction with their environment. To menene living things and non-living things? To abin da za mu tattauna yanzu kuma shi ne living things. Menene living things? Menene non-living things? Living things is any living organism that has life, it can grow, it can reproduce, respond to its environment, use energy, and carry out vital activities. Living thing is any living organism. Shi living thing shi ne duk wani abu mai rai that has life, wanda yana da rayuwa a cikin shi, yana da biology, ma'ana biology na gudana a cikin shi. Ina fata an gane. It can grow, kuma wannan abun yana iya girma. Kenan characteristic na living thing akwai growing. Kenan abu in yana girma alama ce ta living thing kenan. Ina fata an gane. Reproduce, kuma zai iya haihuwa, zai iya samar da wani. Respond to its environment, ma'ana respond to its environment nan wurin ability of a living thing to react to changes. Respond to its environment yana nufin ability of A living things to react to changes. Changes ɗin nan, a kula da kyau, shi ne ake ce ma stimuli, stimuli, stimuli. Stimuli ɗin nan plural ne, canje-canje. Singular ɗin shi shi ne stimulus, shi ne singular ɗin shi, stimulus. So an ce stimulus ko stimuli ana nufin canje-canje. Ina fata an gane. Kamar yaya? Kaman haske, kaman zafi, kaman ƙara, ina fata an gane, kaman taɓawa. To in abu yana iya responding to wa'innan abubuwa, is a living things. Misali idan haske ya taɓa idonka, ma'ana aka kunna maka haske a ido, wannan baƙin abun, baƙin idon, wannan abun na ciki baƙi shi ne yake ainihin wato gani. Ina fata an gane. So abin da yake yi shi ne yana contracting, yana matsewa in aka kunna maka haske. Shi yasa za ka ga kana yin haka. So me yasa kake yin haka? Saboda ka rage yawan hasken da ke shiga idonka. So ka ga wannan hasken is a stimuli, ma'ana canji ne aka samu daga yanayin da kake da shi, ai zuwa yayi. So wannan abun da kake yi kana responding, kana reacting to stimuli. To wannan shi ne respond to its environment, ko kuma respond to change, ko respond to stimuli. Ina fata an gane. To sa'annan na biyu, kaman zafi, idan ka taɓa abu mai zafi za ka yi sauri ka cinye, kawai ka janye hannunka. Wannan shi ne respond to heat. Ina fata an gane. Kaman sound, ƙara, idan ka ji ƙara kana juyawa ka ga meye. So wannan juyawar da kai is a respond to stimuli. Wannan ƙaran change ne, stimuli ne. Ina fata an gane. Kaman taɓawa, akwai plant, akwai ainihin wato wata ciyawa ana ce mata mimosa, touch me not, wanda kana taɓa ta za ka ga ta nannaɗe, ta nannaɗe, ta lallaɓe. Ina fata an gane. So ka ga wannan is a response. Wannan ya nuna plant ɗin nan is a ainihin wato living things. Saboda an ce mana living thing is any living organism that has life, it can grow, it reproduce, respond to its environment. Ma'ana respond to stimuli. Ina fata an gane. Ko respond to chemical, kamar bacteria, ita ba ta gani, bacteria ba ta gani, amma tana sensing abu ne, tana shaƙar ƙanshin abu ne ko warin abu. So idan ta ji chemical a cikin jikin mutum, in na ce chemical a nan, ma'ana abincin da kake ci is a chemical. Ina fata an gane. A biology abin da nake nufi, ma'ana wasu abubuwa ne suka haɗu. Ina fata an gane. So in ta ji wannan, misali ya ruɓe ko wani abu, tana biyo wajen, tana jin ƙanshin sai ta biyo wajen. Respond to chemical kenan. Ina fata an gane. So living things kenan is any living organism that has life, it can grow, reproduce, respond to its environment, sannan use energy, kuma zai iya amfani da energy domin ya yi wani aiki, kamar ya yi amfani da energy in our respiration, za mu ji, carry out vital activities, sannan ya kuma ainihin wato yi ayyuka da suka zama dole na yau da kullum. Ɗan adam yana, ko kuma in ce animal, yana responding to light kamar yadda na yi magana, yana responding to heat, yana responding to ainihin wato sound, kuma plant da touch. Amma plant su kuma suna responding to touch, kuma suna responding to moisture, ko kuma ainihin wato suna responding to gravity. Misali, idan ka ɗauki bishiya, ka ga ita saiwarta tana yin ƙasa. Me yasa take yin ƙasa? Abu guda biyu: responding to gravity, ma'ana gravity ne yake janta sai take responding, take bi. Ina fata an gane. Ko kuma neman ruwan da za ta ba ma ainihin shi wannan bishiya ɗin. To ka ga respond to moisture, ma'ana respond to water kenan. So abu na gaba da za mu tambaya, da za mu tattauna shi ne characteristics of living things. Shi living things ɗin nan yana da characteristics. Me ake nufi da characteristics? Ma'ana wasu siffofi ko wasu ɗabi'u waɗanda suke bambanta shi da abin da ba shi ba. In aka ce characteristics, siffofi ko ɗabi'u, ina fata an gane. Ma'ana a wani ƙaulin muna iya cewa attributes, ina fata an gane, siffofi. Amma waɗannan siffofi ba lallai siffofi ne na zahiri da za ka iya gani ba, kamar a ce wannan dogo ne, wannan baƙi ne, wannan gajere ne. A'a, ɗabi'u da yake yi, wasu aikace-aikace, a nan abin da yake nufi kenan. Abu na farko da za mu fara magana akan characteristics shi ne movement. Shi living things yana da movement, ko dai complete movement ko kuma partial movement. Complete movement kamar irin movement na su dabbobi da mutane, amma partial movement kamar irin su na plant da tsirrai, wanda su kun ga ba za su tashi daga nan su tafi can gurin ba, sai dai kawai su yi motsi, shi ma is a movement. To ɗaya daga cikin characteristics ɗin living things shi ne akwai movement. Na biyu akwai nutrition. Mene ne nutrition? Gina jiki. Shi nutrition ɗin nan shi ne is a process by which a living organism obtain food and use, ko kuma is a process by which living organism obtain and use food to grow and repair tissues. Ina fata an gane. Ma'ana wata hanya ce wanda living organism obtain, yake samun food, abinci, and use food, kuma ya yi amfani da abinci yake samu, kuma ya yi amfani da abinci to grow and repair energy, domin ya girma ko and repair tissue, domin ya girma, sannan kuma domin a jikin mutum akwai tissues, akwai cells da suke suna ainihin lalacewa. To through abincin da mutum ke ci, shi ne wannan abincin yana taimakawa wajen samar da ainihin wato sababbin cells. So kenan shi ne amfanin nutrition. Nutrition amfanin shi shi ne ɗan adam, ko kuma in ce living organism, ya samu abinci, sai ya yi amfani da abincin nan to use food as wato to grow and repair tissues. Ma'ana ya yi amfani da abincin nan domin ya samar da ya yi girma ko kuma ya ainihin gyara ainihin wato tissues da suka lalace. Nutrition ɗin nan kala biyu ne, akwai nutrition da ake ce ma autotrophic mode, akwai kuma heterotrophic mode. Nutrition akwai autotrophic mode, akwai kuma heterotrophic mode. Na farko, mene ne autotrophic mode? Is a type of nutrition in which an organism make their own food from simple raw materials using an energy source. Shi ne organism ainihin wato yana amfani da yake yana wato yana amfani da wani source of energy kaman hasken rana is a source of energy, ina fata an gane. To domin ya samar da abincin shi da kanshi, kuma yana samar da abincin ne a cikin jikin shi. Ba za ku gane ba wataƙila, sai na ba ku misali. Irin yadda autotrophic mode yake shi ne kaman plant, tsirrai. Kun ga su suke saman ma kansu abinci, su ba wani abu ne suke ci su samar da abinci ba, ko? Amma suna amfani da source of energy, kamar misalin hasken rana, suna amfani da ainihin wato carbon dioxide, suna amfani suna samu suna ka ga yadda abin yake shi ne, idan ka duba mu mutane muna fitar da carbon dioxide, Shi wannan carbon dioxide ɗin, plant wato tsirrai su ne suke amfani da shi. Su plant suna karɓan wannan carbon dioxide ɗin sai su yi nutrition da shi. To ka ga suna samun water H2O daga soil, yadda autotrophic mode yake. Plant kenan suke amfani da irin wannan nutrition ɗin. Za su yi amfani da water, za su yi amfani da carbon dioxide, za su yi amfani da sunlight as energy source. Ina fata an gane. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma chlorophyll. Wa'innan abubuwan in suka tattara su, ina suke samun water? Daga ƙasa idan suka tsotso. Ina fata an gane. Ina suke samun carbon dioxide? Suna samun shi ne daga mu. In ka shaƙi iska, to wanda kake fitarwa shi ne carbon dioxide. To su kuma sai su ɗauke shi. To in suka samu wa'innan abubuwan, suka tsotsi hasken rana, cikin hasken ranan za su samu energy. Ina fata an gane. So wannan sai su haɗa, sai su yi converting ɗin shi, sai ya koma abincinsu. Ina fata an gane. So wannan ta hanyar wani process da ake ce ma photosynthesis. Shi wannan photosynthesis ɗin shi ne yadda bishiyoyi suke samar da abincinsu a karan kansu. So irin wannan abincin shi ne suke ci su samu glucose su ƙara girma. Ina fata an gane. So wannan shi ma nutrition ne. So a lokacin da suke yin wannan ainihin wato wannan ainihin nutrition ɗin, akwai abin da suke releasing su kuma, oxygen. Ina fata an gane. So mu kuma mutane sai mu ɗauki wannan oxygen ɗin, mu kuma sai mu yi ainihin wato wani nutrition da ake ce ma shi ne wannan heterotrophic mode. Shi ne shi heterotrophic mode shi ne is a type of nutrition in which organisms depend on other animal and plant for food and energy. Su mu mutane da dabbobi mun dogara ne akan dabbobi, mu ci nama ko mu ci abinci, sai mu samar da ainihin wato nutrition ɗinmu. Ina fatan an gane. Su kuma plant su raw materials suke amfani da shi, irin ainihin wato raw materials a nan yana nufin asalin compound ɗin ko kuma asalin atoms ɗin ko element ɗin. Ina fatan an gane. Amma mu abincin ne bayan ya zo ya sa mun sami chemical reaction ya zama abinci, ko kuma nama ya zama naman ci. Ina fatan an gane. To shi ne idan muka ci sai mu samar da ainihin wato nutrition. To irin wannan shi kuma yadda yake aiki shi ne ainihin wato idan mutum ya ci abinci, farkon abin da yake faruwa shi ne digestion. Digestion shi ne a yi breaking ainihin wannan breaking down wannan abincin da ka ci into simpler and usable molecules. Ma'ana abincin yanzu ka ci abinci, to da ka ci abinci yanzu a cikin jikinka za a faffasa wannan abincin da ka ci, a samar a yi digestion ɗin shi. Ina fata an gane. Irin a samar da ainihin wato simpler molecules irin su amino acid, irin su glucose. So idan aka fitar da su, sa'annan sai a yi absorption. Meye absorption? Wannan amino acid ɗin, wannan molecules ɗin da aka samu irin su glucose, sai a ainihin wato tura su zuwa ga cells da kuma jini, domin jini da cells su ɗauke su zuwa inda ake buƙatar su. Ina fata an fahimce ni. So lokacin sallah ya yi, bari in tsaya a nan, bayan mun dawo masallaci sai mu ci gaba insha Allah. So characteristics na uku, sorry, muna magana akan ainihin nutrition. So after absorption, bayan an tato wannan abinci, an cire glucose, an cire amino acid, an tura su zuwa ga cells da jini, zuwa ta hanyar cells da jini zuwa inda za su je, sai abin da ake ce ma assimilation. Shi wa'innan abubuwan da aka ainihin wato absorbing daga abin da ka ci, wa'innan Small molecules ɗin, to sai a yi amfani da su, wa'innan nutrients ɗin a yi amfani da su domin samar da energy da kuma building tissues. Daga nan sai egestion, shine a yi removing away wa'innan waste product da za a samu a sakamakon wannan abinci da ka ci. Wannan shine hanyar da ainihin nutrition yake ainihin samuwa. So characteristic na uku daga cikin characteristics na living things, akwai respiration. Respiration shine numfashi, jan numfashi. Wannan numfashin da muke ja ba wai kawai muna jan numfashi bane kawai, akwai wasu abubuwa da suke faruwa behind the scene. Abin da yake faruwa shine wannan numfashin da muke ja muna amfani da shi domin breaking abin da muka ci, abincin da muka ci, domin mu samar da carbon dioxide, mu samar da ruwa. To menene respiration? Is a biological process by which living organism break down food to get energy needed for growth, movement and life activities. Respiration ko is a biological process by which living organism break down food to get energy needed for growth, movement and other life activities. Shine wato ainihin wato abin da muka ci ɗin, yadda ake breaking ɗin shi ta hanyar numfashi domin mu samu ƙarfi da kuzari, energy, domin mu samu kuzari. Shi wannan respiration ɗin kala biyu ne: akwai abin da ake ce ma aerobic respiration, akwai anaerobic respiration. Kala biyu ne: akwai aerobic respiration, akwai anaerobic respiration. Shi wannan anaerobic respiration ɗin shine respiration da ainihin wato living organism yake yi, yake amfani da oxygen domin yayi breaking down wannan abincin, ya samar da oxygen, ya samu oxygen, ya samar da energy, carbohydrate, sorry, carbon dioxide da kuma ruwa ta hanyar numfashi. Ma'ana shi dama in mutum ya ci abinci, so numfashin da ya yi, wannan oxygen ɗin da ya shaƙa, to shi ne ake amfani da shi domin a yi breaking down wannan abincin da ya ci, domin a samar da waɗannan abubuwan guda uku: oxygen, carbon dioxide, water. Amma shi anaerobic respiration shi ne ainihin wato respiration da, okay, to shi wannan dukkanin living things suna yin shi, mutane, plant da kuma dabbobi. Amma shi anaerobic respiration shi baya buƙatar ainihin wato oxygen domin breaking down wannan abincin da muka ci, shi baya buƙatar oxygen. So saboda haka ba a samun ainihin wato great energy a cikin shi, ba a samun energy mai ƙarfi, ma'ana wato mai yawa. Energy da ake deriving daga anaerobic respiration bai da yawa. Ina fata an gane. So in kun lura yadda duniya take shine mu za mu samar da ainihin wato ruwa, mu samar da ainihin wato carbon dioxide, su kuma plant su samar mana da oxygen wanda za mu shaƙa mu rayu, mu samu energy, mu yi respiration da shi, su kuma su samu ainihin wato carbon dioxide daga gare mu. Wannan ya nuna mana duniya hannu guda biyu ce.
Hannun dama dole ya cuɗa na hagu. Ina fata an gane. So wannan darasi na biology shine darasi na farko, kuma ina gaya mana cewa insha Allahu PDF na kowane darussa da muka yi za su biyo baya, kuma zan faɗi link a duk lokacin da na sanya cewa wanda yake buƙatar PDF ɗin ya je ya duba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.